Batun takarar tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, a jam'iyyar NDC, jam'iyyar da a yanzu ya shiga cikinta tare da babban abokin shi a siyasar haɗaka, wato tsohon gwamnan jihar Anambra Peter Obi, wanda shi ma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa ne a jam'iyyar LP, wanda suka haɗe a yanzu suke tafiya tare da tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP a zaɓen 2027, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran Kwankwasiya. Ana ta magana akan cewar ya batun takara zai kasance, Kwankwaso zai yi takara, Peter Obi ya masa mataimaki, ko kuma Peter Obi zai yi takarar shugaban ƙasa, Kwankwaso ya yi masa mataimaki. To yanzu dai a jam'iyyar da suka koma ta NDC ta tabbata cewar Kwankwaso ba zai yi takara ba, domin jam'iyyar ta fito ta bayyana cewar za ta ba wanda ya fito daga yankin kudu damar yin takara a wannan zaɓe na 2027, saboda hakan ya zama daidai da tsarin Najeriya da ake yin karɓa-karɓa. Idan wannan shugaba daga kudu ya yi shekara 8, ko kuma idan mulki ya shekara 8 a kudu, to sai kuma ya koma ɓangaren arewa ya yi waɗannan shekaru suma, wanda a yanzu kamar yadda aka sani tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari ya shekara 8 yana mulki, sai kuma shugaban ƙasa na yanzu Bola Ahmad Tinubu yake tenuwa ta farko. To hakan ya sa jam'iyyar ta ce idan a yanzu ta ce za ta ba wa yankin arewa tikitin takara ta shugaban ƙasa, kuma idan wanda aka ba wa takarar nan ya ci zaɓe, to an sauka daga wancan tsari na mulki ya shekara 8 a yankin kudu, saɓanin yadda ya shekara 8 a arewa lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kamar yadda muka ambata. To wannan yasa jam'iyyar ta bi wannan tsari, ita ma sai ta ce za ta ba wanda ya fito daga yankin kudu takara. Hakan yana nufin in dai za a yi takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NDC, to Kwankwaso ba zai yi takara ba, sai dai ya mara wa ko su Peter Obi baya ko kuma wasu da za su iya fitowa neman kujerar shugaban ƙasa a wannan jam'iyya ta NDC. Idan ta kai ga yin zaɓen fidda gwani, primary election, wanda ya nasara, to Kwankwaso zai iya mara masa baya, amma da yiwuwar dai Kwankwason zai iya zama mataimakin shugaban ƙasa a ita jam'iyyar a lokacin da za a yi takara. Sai kuma batun wasu jam'iyyu da kila su ba za su kalli wannan ba na wanda zai yi takara, domin abin da suke kallo shine a kowane ɓangare kowa yana son ya zama cewar buƙatar shi ko kuma nashi shine yake shugabanci. Kuma an ga yadda shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya karɓa abin, domin ya yi magana da kanshi a wajen babban taron da ita jam'iyyar ta gudanar a birnin tarayya Abuja, inda har yake cewa wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne, abin jin daɗi, domin jam'iyyar ta fito da cewa lallai za a yi dimokuraɗiyya, sannan kuma babu bambanci tsakanin yankin kudu da yankin arewa, Najeriya da ake kallo gaba ɗaya, babu batun ƙabilanci, babu batun addini, babu batun ɓangaranci. Wannan ya nuna cewar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, duk wanda aka ce shine zai takarar shugaban ƙasa a wannan jam'iyya tashi, to zai mara masa baya, a kila koda bai samu tikitin takara ta mataimakin shugaban ƙasa ba, kamar yadda ake ta zato cewar zai nemi shugaban ƙasa, ko kuma ake ganin zai iya neman mataimaki domin su yi takara tare. Babban dai abin da jam'iyyar take fata shine da ta fafata da babbar jam'iyyar da take mulkin Najeriya, wato jam'iyyar APC, jam'iyyar shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, wadda ake ganin babu kamarta, domin ita ce jam'iyyar da take da gwamnati kuma take da yawan gwamnoni da 'yan majalisu da dukkanin wasu masu faɗa a ji a gwamnatin Najeriya, wanda ana ganin lallai fa kai wannan jam'iyya ƙasa a babban zaɓen 2027 ba ƙaramin abu ba ne, a musamman ga wasu jam'iyyu da ake ganin yanzu ne suke tashe, yanzu ne suke farfadowa albarkacin mutanen da suka shiga cikinsu, wanda an gaida wasu jam'iyyun ma wasu ba su san da su ba, amma tasirin wanda suka shige su sai ya sa ake ganin jam'iyyun a matsayin wasu manyan jam'iyyu da za su iya fafatawa da jam'iyyar APC a zaɓen 2027. Babu wasu jam'iyyu da za su zama manyan jam'iyyun da za a fafata da su daga jam'iyyar APC da take mulkin Najeriya sai kuma jam'iyyar haɗaka, wadda ake ganin jigajigan 'yan siyasa sun shiga cikinta domin haɗewa da kuma tunkarar ita jam'iyyar APC ɗin, wanda dama maganar da ake yi kenan, waɗannan jam'iyyu da su ne za su fafata da jam'iyyar APC Wannan jam'iyyu da suka dunkule waje ɗaya su ne za su iya tunkarar APC su fafata da ita saboda ƙarfin gwamnati da take da shi. Za mu ci gaba da bibiyar wannan batu alabashi idan wasu abubuwa sun bayyana, tunda har yanzu dai siyasar wasu sun kasa gane ma inda ta dosa, domin daga an ce ana wannan jam'iyya, bayan wasu lokuta sai a ce an shiga wata jam'iyya. Duk da dai shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Peter Obi suna tafiya ne a tare, kuma duk jam'iyyar da ɗaya ya shiga sai a ga shi ma ɗayan yana tare da abokin shi a wannan jam'iyya. Wannan ya nuna cewar za su ci gaba da tafiya tare cikin haɗin kai da kuma girmama juna, tare da ƙoƙarin ceto Najeriya daga halin da take ciki, kamar yadda suke cewa jam'iyyar da take mulki ce ta jefa 'yan Najeriya cikin mawuyacin hali da ake fuskanta a yanzu. Za mu ci gaba da kallon wannan batu domin bai kare ba, kuma yanzu aka fara. Muna fatan za a ci gaba da bibiyar mu a wannan kafa da muke kawo muku sharhi akan manyan labarai da suka shafi siyasar Najeriya da siyasar jihohi da al'amuran da suka shafi tattalin arziki, zamantakewa, tarihi da al'adu, ɓangaren nishaɗi, wasanni da makamantansu. Idan dai wannan ci haɗuwar farko da tashar tamu, muna fatan a yi mana subscribe kuma a riƙa yi mana sharing da like har ma da tattaunawa akan abin da muke wallafawa. Hakan zai ba ku damar samun sa da zarar mun wallafa. Mun gode.